Duk duniya ba wanda zai iya ɗiban kuɗi ya ba Albani. Yo, uban waye Albani bai wa'azi ya ci uban shi ba? Faɗa mini, waye muka rage akan teburin nan? Sarki ko malami? Mutanen ƙungiya ko ɗariƙa? Gwamnati ko Boko Haram? Waye Albani ya ragewa? Ku faɗi gaskiya tsakani da Allah. Daga shekaru 35 da nake wa'azi zuwa yau, 1978 zuwa yau, babu bid'ar da na gani wadda ta dace in yi wa'azi ban yi wa'azi ba. Babu abin da na gani munkari, kowa yake a duniya, sai da na taɓa wa'azi a kai. Ban taɓa barin wa'azi saboda shakka wane ba tun da nake. Don haka ko yau na mutu, na san duk abin da ya kamata in faɗi, ni dai na faɗi. Ban taɓa kwanciya da magana ɗaya wadda nake shakkar in na faɗi wane zai hana ni abin hannun shi ba. To ina malamai, ina fadawan sarakuna da hakimai da dagatai? Ku ji tsoron Allah. Don malamai a ƙasar Hausa, abin da suka ɗauka, da zaran ka iya ilimin addinin Musulunci, to kawai ka cancanta a baka sadaka. To na ɗaya, akwai malaman da suke mawadata ne. Duk malamin da yake mawadaci ne, in ba ya shiga ɗayan waɗancan biyar da aka faɗi ba, bai halatta a kawo sadaka a bashi ba. Sadakan nan ko da ta mota ce kuwa, don wani malamin yana da jibga-jibgan motocin shi da yake hawa, sai kuma a ce gwamna ya ɗauki mota ya bashi, sanata ya bashi, sannan kujerun hajji. Kai malami ne, karantarwa za ka je ka yi, aikin alhazai za ka yi, ya yi daidai. Amma a sai a ce an ɗauki kujeru 30 an ba malam wane, shi kuma ya je siyar ko kuma ainihin ya je kyautar da su. Ko kuma lokacin rabon taki ya yi, baka taɓa noma ba don a bariki aka haife ka, ko kuma kayi ka bari, amma sai ka gan shi a sakatariya, sai gan shi a local government, sai gan shi a gidan wane, a matsayin shi na malami mai wa'azi ya je a bashi taki. Malam, noma kake? A'a, za a bashi ne kawai ya je karkatar ya sayar. Ya hana a ba waɗanda aka kawo domin su, sannan ya je ya zub da mutuncin malanta a sakatariya, ya tsaya da karuwai masu jan baki da 'yan iska mashaya taba, saboda kaɗai yana neman takin zamani, abin duniya. Shi da Allah ya zuba wa taki tun daga duniya har lahira, amma ya ƙi shuka. Jama'a, kuna jin wannan da kyau? Don haka dukkan malamin da za ka ɗauki sadaka ka bashi, dube shi. Me yasa za ka bashi sadaka? A saboda shi malami ne kawai? Malanta kaɗai bata isa ta halatta mishi ba. Duban shi, yana da ƙarfi ya je ya noma, yana da ƙarfi ya je ya sana'a. Ta yiwa ya ce to in yayi sana'a, waye zai karantar da addinin? Ibn al-Jauzi a cikin Saidul Khatir, yau shekara 800 da ta wuce, ya ce raba lokacinka na karantarwa daban, lokacin neman rayuwarka daban. Ya ce shine mutunci gare ka. Ya ce dan na ga ana wulaƙanta malamai da masu wa'azi saboda 'yan zakka da kyauta da ake san musu. Naka kowane malami ya raba lokacin shi, rinka sana'a, ya kuma rinka zuwa yana karantarwa. To ina fatan matasa, transition da muke so mu yi daga wancan mugun hali zuwa wannan hali kyakkyawa, matasa su ɗauki wannan tarbiyya. Wannan halin da muka samu kanmu a ciki na malanta fa jama'a, na mugunyan malanta da malamai suka gadar fa, shi yasa har yanzu an ƙi yadda da mu da makamantanmu sana'a muke. Ba za a yadda ba, saboda kwakwalwar ta riga ta ginu akan malamai ba sa sana'a ai. Sannan duk inda aka ganka a matsayinka na malami ka je kana saye ko kana sayarwa, sai a ga a'a, ba haka ba ne, akwai dai abin da kake yi, saboda malaman sun riga sun lalata tunanin mutane cewa ba sa sana'a. Matasa, ku tashi a san ku da sana'a. Matasa, ku tashi ku koyi aikin hannu. A cikin waccan laccattawa da na yi, za ka ji ina faɗi, mahaifina ya koya min ɗinki tun 1970 dot, yau shekara 43. A lokacin shekaru na 10 rak a duniya, amma duk wani babba da ka sani ina iya ɗinka mai kaya. Ka san abin dariyar? A lokacin in har zan ɗinka mutum, saboda ya fi ni tsawo, sai na hau tebur, sai in je in gwado kafaɗar shi, sannan in riƙe in sako ƙasa. Gani ɗan mutsili, amma ba rigar da ban iya ɗinkawa ba. In ka tafi Kalabari Street, ina ne Kalabari Street? Shine in ka baro Kwata, masallacin Kwata, ka yo sama 'yan tumatir. In ka yo sama 'yan tumatir, ka kaɗo hannun hagu, Titi ko ɗan layi guntu da zai kawo ka 'Yan Doya, nan ne Kalabari Street, shago na biyu. Nan ne na sami Inyamuri kuma ya zaunar da ni ya koya min yadda ake ɗinkin coat. Saboda haka har yanzu ɗin nan jama'a, idan zan ɗinka coat da ka nake yanka ta, ba na zanawa, kuma zan zo ɗora hannun daram ya hau, saboda tun ina ƙarami na iya. Me yasa ba za mu yi wa 'ya'yanmu haka ba? Me yasa za mu zauna zukatanmu su mutu? To me yasa mutumin da yake da sana'a shekara 43 ya iya sana'a irin wannan, yaushe zai girma dan ya iya karatun waɗannan littafai kuma ya koma yana jiran maula ta Sidi, maula ta Balarabe? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To amma rashin sanin wannan tarihin, in an ga su Albani da kuɗi sai a ce wane ne ya ba su. In za ka ja Ƙur'ani so miliyan, mu neman kuɗi muke, sai ce a ina akwai dai wanda yake bashi. Ya gaya muku gaskiya, Albani duk duniya ba wanda zai iya ɗiban kuɗi ba Albani. Yo, uban waye Albani bai wa'azi ya ci uban shi ba? Faɗa mini waye muka rage akan teburin nan? Sarki ko malami? Mutanen ƙungiya ko ɗariƙa? Gwamnati ko Boko Haram? Waye Albani ya ragewa? Ku faɗi gaskiya tsakani da Allah. Daga shekaru 35 da nake wa'azi zuwa yau, 1978 zuwa yau, babu bid'ar da na gani wadda ta dace in yi wa'azi ban yi wa'azi ba. Babu abin da na gani munkari, kowa yake a duniya, sai da na taɓa wa'azi a kai. Ban taɓa barin wa'azi saboda shakka wane ba tun da nake. Don haka ko yau na mutu, na san duk abin da ya kamata in faɗi, ni dai na faɗi. Ban taɓa kwanciya da magana ɗaya wadda nake shakkar in na faɗi wane zai hana ni abin hannun shi ba. To ashe kenan idan ana son a samu revolution, in ana son a samu juyin juya hali na gaskiya, sai an mai da malamai sun zama self reliant, sai malamai sun zauna da kafafuwansu. Kana da abin da za ka yi, baka shakkar kowa. Annabi wa'azi yake, da suka kuntata mishi rayuwa ya fara shiga kunci, sai wani dattijo ya lallabo ya zo ya same shi ya ce, "Kaga ni dan kasuwa ne, kawo kuɗi ka bani in saka a cikin kasuwanci, ka ci gaba da wa'azi, sai ka ci gaba da ainihin rayuwarka, ba wanda ya san da kake rayuwa." Yanzu wannan ba sirri ne aka gaya mana mu masu wa'azi waɗanda muke 'yan gwagwarmaya ba, amma malaman duk sun karanta hadisan, suna nan cikin Sunan Abi Dauda, amma ba za su koma suna wannan ba. Ɗauki kuɗinka ka bayar, zuba suka tafi, yaranka su je su ne maka kasuwanci, ka zauna ka wuni tafsiri, ka zauna ka kwana wa'azi, ba inda za ka je, ba ka aikin komi, amma kuma kuɗi suna shiga account ɗinka. Ba EFCC ba, har mala'iku su bincike ka, ba za a same ka da laifi ba, saboda mai na halaliyarka ne. Don kasuwanci baya nufin sai ka je ka yi shi kai da shi. Sannan yanzu duniya ta sauya, ta ma wuce nan. Yanzu ana harkar shares. Me yasa ba za ka je kamfanin Chevron da kamfanin Shell? Me yasa ba za ka je kamfanin Glo da sauran waɗannan giant telecommunication companies? Me yasa ba za ka je ka sai hannun jali a cikinsu ba? Me yasa ba za ka je kamfanin siminti na Dangote ko Ashaka ka sai hannun jali ba? Kana ga dattijanmu nan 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 a Tudun Wada, yanzu shekaru 30 da suka wuce da wani abu, dattijo lokacin yana tsakiyar kuɗi, kamfanin PZ suka zo suka same shi, "Baba, za ka sai hannun jali?" Ya ce shi bai san wani hannun jali ba, don shi ɗan kasuwa ne na gargajiya, kawai a siya a biya shi riba kawai ya gaba. Aka yi mishi bayani, ya ga kai waɗannan me kuke so ne? Suka kawo 'yan kuɗi kawai, shi kenan ya basu. Aka ce, "To sa hannu a nan baba, kawo hoton ka." Ya sa, shi kenan ya danna, shi kenan ya tafi. Shi yana ganin kawai za su dame shi ne kawai ya sallame su, don ya fi ƙarfin abin da ya basu. Kamfanin PZ bai sani ba. Yana nan dattijo ya tsufa, abubuwa sun yi sanyi, amma 'ya'yan shi duk sun taso sun yi boko. Sai aka zo aka same shi, "Eh baba, shekara 30 da ta wuce kana da hannun jali a wurinmu." Shi ya manta. Ya ce, "Kai idan damfara ta kuka zo yanzu babu abin." Suka ce, "A baba, naka ne." Ya ce, "Kai, ba ni da shi, ‘ya'yana ke min cefa ne yanzu, don haka in ba ni za ku ɗauka ba, ba ni da komai." Suka ce, "A baba, gashi." Ya ce, "To ku tsaya, in dai takarda ce, ni ma ina da 'yan takarda a gidan." Sai je kira 'ya'yan shi, "Ku zo ku yi magana da su, me suke cewa?" Sai, "Ƙaryar banza, an yaudare mu, muna da shi din, yanzu kuma za a zo ba mu da shi, a damfare mu." Suka ce, "A kasan dan boko ya ga kuɗi 'Ya'yan suka ce, "Baba, naka ne." Ya ce, "Ya aka gashi baba, ga hannunka 1970 kaza, ba a haife mu ba lokaci." Ya ce, "To ku je ku bi su." Ku ce, "To baba, sa hannu a nan." Aka dangwalo mishi ya yarba kawai. Aka je aka fito da miliyan 17. Tsoho ya ce, "Kai, 'yan takarda." In gaji sun ce 'yan takarda, dan boko kenan. 'Yan takarda ce, kasan Bature baya mana kisa. Tsoho miliyan 17 bayan ya tsufa. Ka gani? So ana rayuwa a wannan duniyar, jama'a, amma kar ku je ku sai shares a kamfanonin da suke sai da giya. Kar ku je, amma ku je kamfanin Dangote. Me suke yi? Siminti suke yi, taliya suke yi, sukari suke yi, fulawa, gishiri, abinci. Ka je ka sai shares a nan. Idan ka sai shares ɗin, ci gaba da wasu harkoki naka. Ita share ɗin ta je ta ci gaba da haɓaka. Ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kan shi shareholder ne, ya sai share a kamfanin wannan mutum. Sai a je a yi kasuwanci, a je a juya, bayan tsawon lokaci sai a zo sai a fitar mishi da riba. Uwar kuɗi kuma tana nan tana ci gaba da haɓaka. Sai Annabi yana ci gaba da gaya wa Yahudawa da mushrikai ayoyi, duk abin da ya sauka sai Annabi ya faɗi, saboda ba wanda ya mallaki abincin shi. A takura, a yi taro, a yi kaza, a rasa yadda za a yi da shi. Me yasa ba za ku yi haka ba? Me yasa za ku zauna su wulaƙanta ku? Me yasa za ku gina masallaci sai kun kira launching? Jiya kun yi wa'azi kun ce na mushriki ne. Shekaran jiya kun yi wa'azi kun ce na dukiya haramun. Shekaran jiya waccan kun yi wa'azi kun ce na sarkin gargajiya ne. Yanzu ba abun kunya ba ne ku zo kuma ku ce wai za ku buɗe masallaci? Wannan da kuka ce sarkin gargajiya ne, mushriki, kuma ku ce wai shine chief launcher. Wannan da kuka ce shi ɗin nan ɓarawon gwamnati ne a wa'azin ku jiya, kuma ku ce wai kuna neman ya tara muku kaza. Ina wa'azin ku zai albarka? Sau da haka babu launching na cewa za a buɗe masallaci, a je a nemo 'yan bid'a da mushirikai da karuwai da duk wani ƙazami, a ce wai su zo su tara kuɗi za a gina masallaci. Babu. Musulunci ana gina shi ne da kuɗinku da kuka nema na halal. Ranar farko Annabi ya shigo Madina, kowa cewa yake sauka gidan shi. Manzo Allah cewa yake, "Da'uha fa innaha ma'mura." Ku rabu da taguwan nan sai inda Allah ya tsaye da ita. Ta tsallake gidan kowa, sai ta je ta shiga cikin wani lambu na dabino. An rufe lambun ma, an daina shuka dabino don dukkan cikin shi kaburbuka ne. Sai ta tsuguna. Da ta tsuguna sai ta harari bayanta, sai ta yunkura da Annabi, sai ta yi kwana kuma sai ta samu wuri sai ta zauna. Sai Manzo Allah ya ce, "Haza insha Allahul maskan, nan ne gidana in Allah so." Ina masu wurin? Aka ce Banu Najjar, danginsa Anas. Ya ce, "Saminuni, ku faɗa min nawa ne kuɗin shi." Kun ji, in za a gina masallaci ko makaranta saye ake, ba zuwa za ku yi ku ce aje a haɗa shi da kakashi ya ba da sadaka ba. Bai yi niyya ba, kuɗi ya sa ya sai filin shi. Ku je ku ce, "Alhaji, ka yarda za ka siyar mana?" "Eh." "To mun gode, nawa?" Banu Najjar suka ce, "La, la nabtaghi illa lillah, a wurin Allah muke nema." Manzo Allah ya ce, "La." Suka faɗi kuɗin. An faɗi kuɗin kawai sai Abubakar ya ce, "Ga su." Abubakar cikin da'awa yake, ɗan kasuwa ne. Haka aka zo da ƙarfin musulmi kuma aka haɗu. Da haka ake gina masallatai, da haka ake gina makaranta, da haka ake gina duk wani abu a musulunci, jama'a. Saboda haka ba a taɓa gina musulunci da wai kuɗin da za a ce sadaka, neman taimako, ko kuma ku je ku karɓo kuɗi wurin wasu a wata ƙasa, ku zo wai ku ce za ku gina masallaci da makaranta. Wallahi ƙarya kuke, sai dai ku yi musu aiki. Da haka kuna ji kuna gani ba za ku iya da'awa ta gaskiya ba, saboda mutum zai baka kuɗi ka gina masallaci ko makaranta ne, ka yi taka da'awar, sai dai ka yi mishi. To ta iya yiwa wannan da'awar da za ka yi ba ta da compatibility da ƙasar, ba ta dace da ƙasar ba, sai ka zo a yi ta rikici da kai. Gashi nan abin da su Zakzaky suka yi wa kansu kenan. Kana ji kana gani, ka je ka karɓo kuɗin mutum, ka zo ka gina da'awa, amma dole sai ka yi da'awar shi. Mutanen ƙasar ka kuma ba su yarda da da'awar ba, kai kenan ba za ka zauna lafiya da su ba.
Me yasa? Saboda ba za su yadda wannan abin a cikinsu ba. Amma shi kuma wanda ya baka kuɗin ba zai yadda ka yi abin da zai daidai da abin da ƙasar ka take ba. Don haka malamai, ku ji tsoron Allah. Magana ku rinka yawo, yanzu zaka ga malamai a hukumar alhazai ta jihar Kaduna, malamai a hukumar alhazai ta jihar Kano. Azumi ya kusa, zaka gansu a zauruka da falukan masu kuɗi, yana cewa bana yana son zuwa umara amma ba shi da hali. Tafsirin azumin fa,